Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta makara wajen gano barkewar Ebola. Shugaban Taiwan ya ce a shirye suke wajen kare yankin daga barazanar China. Arsenal ta lashe gasar Premier League ta Ingila na bana. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce WHO ta makara wajen gano barkewar Ebola mai matuƙar haɗari. Da aka tambaye shi ko yaya Amurka za ta tunkari barkewar cutar, Rubio ya ce Amurka, wadda ta bayar da dala miliyan 13 a matsayin gudunmuwa bayan katse tallafin a bara, ta ƙudiri aniyar samar da ɗakunan shan magani guda 50 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin duba marasa lafiya. A matakin da Trump ya ɗauka bayan dawowarsa kan karagar mulki a bara shine janye wakilcin Amurka a Hukumar Lafiya ta Duniya bayan yi mata kakkausar suka kan matakan da ta ɗauka kan yaƙi da cutar corona. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya jaddada cewa ba zai lamunci katsalandan daga ƙasashen ƙetare ba wajen haifarwa da yankin tasgaro, tare kuma da shan alwashin kare tsibirin daga barazanar China. Lai na ya furta hakan ne a jawabin da ya gabatar na cika shekara guda da hawa kan karagar mulkin Taiwan. Ya kara da cewa dole ne su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiyar yankin, har ma da kare mashigin Taiwan daga barazanar China. China dai na ci gaba da ikirarin cewa wato yankin na Taiwan wani ɓangare ne na ƙasar ta, duk da cewa ba ta ɗauki matakin soji wajen ƙwace yankin ba. A hirarsa da gidan talabijin na Fox, shugaban Amurka Donald Trump ya kare matsayarsa kan makaman da Amurka ke sayarwa Taiwan, inda ya ce suna ci gaba da tattaunawa da China wajen cimma yarjejeniya. Ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Chung Hyun ya sanar da cewa jirgin dakon mai na Koriya na kan hanyarsa ta wucewa ta mashigin Hormuz bisa amincewar hukumomin Tehran ba tare da tangarɗa ba. Ministan ya shaida hakan ne ga zauren majalisar dokokin ƙasar, duk da cewa bai yi cikakken bayani kan yarjejeniyar da suka cimma da ƙasar Iran ba. A gefe guda, shugaban ƙasar Koriya Lee Jae-myung ya ce Isra'ila ta tsare wasu 'yan ƙasarta a tsakiyar teku, wanda hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Lee ya ƙara da cewa suna da masaniyar cewa ƙasashen Turai na da yaƙinin cafke Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu domin cika umarnin kotun hukunta manyan laifuka ta ICC, inda ya ce Koriya na duba yiwuwar ɗaukar irin waccan mataki. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. An bayyana jami'an tsaron masallacin San Diego na Amurka da ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare ɗaliban makarantar Islamiyyar da ke masallacin sama da 140 a matsayin jarumi. Jami'in mai suna Amin Abdallah ya yi ta maza wajen daƙile farmakin da 'yan bindiga suka kai masallacin. Gidan talabijin na CNN ya wallafa wasu wato hotunan bidiyo kenan da maharan suka naɗa da kansu a yayin kai harin, inda suka buɗewa kawunan su wuta bayan kasa kutsawa cikin masallacin domin halaka mutanen da suke ciki. Hukumomin tsaro a Amurka sun tabbatar da cewa dukkanin mutane ukun da suka mutu a harin masallacin, ciki har da mai gadin masallacin wato Abdallah, sun sadaukar da rayuwarsu ne domin kare ɗaliban da ke cikin ginin. Daraktan da ke kula da masallacin Taha Hassan ya bayyana mamatan a matsayin shahidai. A fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasarar zama zakara na gasar Premier League ta Ingila a karon farko cikin shekaru 22 bayan da ta yi kunnen doki da Manchester City a Bournemouth. Sakamakon wasan ya bar ƙungiyar da Mikel Arteta ke jagoranta da tazarar maki 4 a saman teburin Premier League kafin wasannin ƙarshe na kakar wasa da za a buga ranar Lahadi mai zuwa, inda ake sa ran Arsenal za ta ɗaga kofin a wasanta da Crystal Palace. Tsohon kocin ƙungiyar wato Arsene Wenger, wanda ya jagoranci Arsenal a shekara ta 2004, ya bayyana farin cikinsa kan wannan gagarumar nasara, inda ya ce wannan lokaci ne na murna da kuma farin ciki. Shi ma tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar David Seaman, Wanda ya fafata wasanni sama da 400 a Arsenal daga shekarar 1990 zuwa shekara ta 2003, ya wallafa saƙon murna a shafinsa na X, inda ya ce wannan abin alfahari ne ga ƙungiyar a tsawon shekaru 22. Kazalika, Firaministan Burtaniya da ke goyon bayan ƙungiyar, Keir Starmer, ya wallafa wani sako a shafinsa na X inda yake cewa bayan shekaru 22 Arsenal ta dawo da kambinta. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
A harkokin mana yau za ku ji cewa yayin da ya rage mako guda kafin sallar layya, farashin dabbobi a kasuwannin jamhuriyar Nijar na ƙara hauhawa. To amma kafin nan bari mu fara daga tarayyar Najeriya. Tsohon ministan sadarwa na ƙasar, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya sanar da janyewa daga takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Yana mai zargin rashin adalci da karya dokokin zaɓe a shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwani. To ko me wannan mataki nasa yake nufi da kuma zaɓen da ya rage wa shehin malamin a siyasa? Wakilinmu na Gombe, Alamin Suleiman Muhammad, na ɗauke da rahoto.
Ba zato ba tsammani ne dai aka shaida ganin wata sanarwa da Barista Ibrahim M. Attahir ya fitar a madadin ƙungiyar Pantamiya Movement, wanda tsohon ministan ya yada a shafinsa na X, inda ta bayyana cewa Farfesa Pantami ya yanke shawarar kin shiga zaɓen fidda gwani bayan doguwar tuntuɓa da masu ruwa da tsaki. Sanarwar ta zargi shugabannin jam'iyya da kin samar da muhimman bayanai kan yadda za a gudanar da zaɓen kai tsaye, ciki har da tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da wuraren tattara sakamako. To sai dai masana da masharhanta da 'yan siyasa na fassara wannan mataki na Farfesa Pantami ta fuskoki da dama. Farfesa Babewu Sule, shehin malami ne a fannin kimiyyar siyasa, na da fahimtarsa kamar haka.
Bangaren gwamna an ce ya sa kamar mai sasantawa a tsakani, wanda kuma ya tabbatar wa duniya cewa za su tattauna su fahimci juna. Na biyu kuma ya fahimci cewa duk inda aka kai aka dawo babu yanda za a in dai ba wannan dai dan takara na consensus da gwamna din ya niyya ba, to ba zai taɓa bari fa wani ya ci ba, ko da ma an yi zaɓen fidda gwanin kawai za a yi wasan kwaikwayo ne, to da muguwar wagon bakin tashi.
Wasu kuma kamar Malam Hamza Umar Usman na ganin abin da ya faru darasi ne da ya kamata Farfesa Isa Ali ya fahimta.
To karatu dai ya fara, kuma ina ganin ya sa ɗan ba tunda ya riga ya shiga wannan, yadda aka dama haka za a sha. Ya sani ba wancan mimbarin ba ne ita APC, wannan shine karatun nata, kuma muna fata tunda a matsayinsa na mai ilmi gefe biyu zai samu ilmin da wuri.
To kowane zaɓi ya rage wa tsohon ministan sadarwar? Farfesa Babiu Sule ya bani amsa kamar haka.
Ina ga malam ba zai fita a jam'iyyar APC, don da zai fita da ba zai ma tun farko zo har ya tsaya takara. To malam zai zauna a wurin, sai dai ba mu san me zai biyo baya ba, ko za a masa alkawarin wani mukami daga baya ko kuma dai zai haƙura.
To sai dai akwai wasu al'ummar jihar Gombe kamar Malam Babangida Usman da ke jan hankalin ɗan takara da gwamnati ke goyon baya da ya yi amfani da wannan damar wajen miƙa goron gayyata ga Farfesa Pantami.
Ɗan takara muna kira a gare shi, shi Jamilu, da ya riƙe hannunsa ya zo su tafi tare, domin shi tabarman gwamnati yana da faɗi, a je a rarrashe shi, a ba shi haƙuri, a nemi haɗin kansa da goyon bayansa.
Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar APC mai mulki ba ta yi martani kan zarge-zarge da Farfesa Isa Ali Pantami ya yi dangane da zaɓen fidda gwani ba. A ranar Alhamis ɗin nan da ke tafe ne dai za a yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, wanda yanzu takara ya rage tsakanin Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna da Sanata Sa'idu Ahmed Alkali da su ne suka rage a filin daga. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Yayin da ake bikin ranar ƙudan zuma ta duniya a yau 20 ga watan Mayu, masana tsirrai da harkokin noma sun yi gargaɗin cewa amfani da magungunan feshin kwari da matsalar sauyin yanayi na ƙara jefa rayuwar miliyoyin ƙudan zuma da sauran kwari masu taimakawa wajen samar da abinci cikin haɗari a nahiyar Afirka. Wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, na ɗauke da rahoto.
A wata sanarwar da masana daga wata cibiyar kare muhalli da sauyin yanayi a ƙasashen Afirka ta fidda, ya dai zama wajibi da hukumi da ƙungiyoyi su tashi tsaye domin ɗaukar dukkanin ƙwararan matakan da suka cancanta da zumar kare ƙudan zuma daga fuskantar babbar barazana sakamakon lallacewar muhalli a Afirka.
Da arsasa yaƙi gadan-gadan akan magungunan feshin ƙwari da kuma tattauna hanyoyin rage matsalar tsananin zafin rana da ke hallaka zuma, a cewar Dr. Ahmed Taye Abdulatif, shugaban cibiyar.
For both plant, animal and even insect to survive with.
Ya ce akwai buƙatar haɗa kai da dukkanin masana kimiyya da fasaha da sauran ƙwararru a ɓangaren kare ƙwayan halittu wajen yin dukkanin mai yiwuwa domin kare tsirai da dabbobi da sauran halittu ruwa da na kan tudu daga duk wata barazanar sauyin yanayi da ke shafar rayuwar waɗannan halittu.
The weather now is now constituting more problem due to irrational human activities.
Binciken cibiyar kare muhallin ya nuna cewa ragowar waɗannan ƙwari a halin yanzu na iya haifar da matsala ga samar da abinci da kuma tsarin muhalli ga baki ɗaya. Lamarin da ya sanya wani ƙwararre a ɓangaren magance aukuwar bala'o'i daban-daban, Kwamar Shehu Abdullahi, ke cewa.
Ga feshi da ake yi na magungunan ƙwari wanda da an yi ya same ta shikenan za ta mutu ita ma. Kowace bishiya da kaga zuma ta je ta zauna a ciki, to akwai wani sirri da kuma abin da ita zuman take so a jikin wannan bishiyan yasa ta je ta zauna ta 'ya'ya a jiki. Halin da muka samu kanmu yanzu na ɗumaman yanayin nan, saboda wasu halaye namu na sare bishiyoyi, so sai ga tsirran da suke fitowa wanda ita zuman za ta dogara da shi ta hau kai ta yi 'ya'ya, sannan kuma ta ci su su ba ta sinadarin da za ta fitar da 'ya'yan, babu, an ƙone, ya za a.
To a sakamakon wannan yanayi dai a Najeriya, ƙungiyoyin da ke gwagwarmayar kare muhalli sun fito fili karara sun jaddada buƙatar rage amfani da magungunan feshin ƙwari da kuma ƙarfafa dasa bishiyoyi da furanni domin samar da ƙudan zuma da abinci. A ƙoƙarin ƙarfafa ceto itatuwa da sauran ƙwari da ke taimakawa samar da furanni, ƙungiyar masu shuka itatuwa da tsirrai ta bayyana tsare-tsaren ta ƙirƙiro domin warware wannan matsalar, a cewar kakakin ƙungiyar, Malam Lawal Tsoho.
Akwai gambush, akwai sunflower, akwai itacen da ake ce ma queen of the day. To waɗannan fulawoyin duk fulawoyi ne da zuma suke amfani da su. To kuma su ma mun ɗauke su mun sa su a cikin fulawoyin da muke shukawa a background na gwamnan da makarantu da sauransu, da duk inda muke da hali ko muke gani ko kuma mutane suka buƙaci, ƙungiyoyi suna buƙatar itatuwa, za mu haɗa musu da waɗannan su shuka domin wannan ƙwaron a ga ya rayu, ya ci gaba da rayuwa domin amfanin al'umma.
Shi ma dai Aminu Salihu, wani ƙwararren masanin furanni da noman zuma a Najeriya, cewa ne yayi a duk shekara yana noma itatuwa masu yawa domin rage matsalolin ɓacewar wasu ƙwari a sakamakon ƙarancin itace.
A ƙoƙarinmu na magance ɓacewan zuma, muna shuka itatuwa akalla a shekara sama da 100,000, saboda menene? Wayannan itatuwan yawanci a nan zuma suka fi zama su saƙan su.
Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. A Agadez al'umma na kokawa da yadda ba sa samun sauraron labarai da ma sauran shirye-shirye kamar yadda suka saba, biyo bayan rashin wutar lantarki. Al'amarin da 'yan jarida su kansu a yankin na Agadez ke kokawa. Wakiliyar Tala Amadu na ɗauke da rahoto.
Ba da labari ta kafar rediyo, talabijin, salula, intanet sai da wutar lantarki. Al'amarin da a jihar Agadez yau rashin ingancin wutar lantarki ya zama babban ƙalubale ga yada labarai da shirye-shirye masu muhimmanci zuwa ga al'umma. Bashir Ahmad ta mazauni garin Agadez ya yi wa DW ƙarin haske.
Kai, samun labarai kuma ai ya zama abin da ya zama. Saboda kowane lokaci ka kunna radiyo ka yi shiru, babu wuta. Cikakken labari dai ta hanyar radiyo ne wanda ka ga radiyo da abin da suka yi gaskiya ne. Balle akwai radiyo kan da sun yi magana mun tabbatar da haka nan ne.
Wutar lantarki ita ce ƙashin bayan ba da labari a wannan zamanin, wanda rishin ta kan jefa al'umma cikin duhu na samun labari, duk da cewa Agadez na amfani da wutar lantarki da ake sarrafawa cikin jihar. Mari Agadal 'yar jarida cewa ta yi.
Tunda an ta an samo su, an yi fama an zo, kuma sai an zo an yi wahala, kuma gashi ba a ji ba. Kenan su ma kin ga al'umma ba su jin daɗi, mu ma kanmu ma ban mu jin daɗin wannan abu.
Maman Sani ɗan jarida mai farauta da gabatar da labarai cewa yayi rashin ingantacciyar wutar lantarki ya zama babban ƙalubale ga yada labarai.
Bayan ka gaggama labaran kama kusan sai dab da lokacin da za a fara labaru ma sai kasance babu wannan wutar lantarki. To tsawon kwanakin nan dai wannan matsala ita ce babbar matsalar da take addabar mu ko kuma take ci mana tuwa a ƙwarya a ɓangaren aiki.
Bayan sammako na 'yan jarida zuwa ɗaukar labari su aikata shi, isa da watsa shi, sai a katse wuta. Kuma amfani da inji ya hana kanshi saboda ba a samun man fetur. Dauda Hassan Suleiman, daraktan gidan rediyon Sahara FM a Agadez, ya yi tsokaci kan batun.
Lalle mafi yawanci kalubalen da za a ce a addakwai shine masu sauraron labaru mafi yawanci a bisa tashoshinmu ne suke samun labaru, musamman ma na jiha. To sai zamanto duka kwanakin ga da suka wuce lalle labarin nan babu su. Sai dai a nemi wata dabara Kuma kin san labari in ya riga ya wuce baya komowa. Don kenan kin ga an yi wahala an daidaita shi, kuma an zo ba a wallafa shi ba. Mu ba mu ji daɗi ba, su masu saurare masu son su samu labari su da kansu an takura musu don saboda ba su samu suka saurari wannan labaru ba.
Girman matsalolin da rashin wutar lantarki ke haifarwa ya sa ƙungiyoyin fararen fula fitar da sanarwar jan hankalin hukumomi na a dubi matsalar da idon rahama. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahoton nan na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. Yayin da ya rage mako guda kafin a gudanar da sallar layya, farashin dabbobi a kasuwannin Kamaru na ƙara hauhawa. Lamarin da ya sanya magidanta da ke da niyyar yin layyar kokawa kan wannan matsala. Wakilinmu da ke Duwala, Zakar Sadu, na ɗauke da rahoto.
Babu raguna, sai mun je a ƙasan Chadi mu samu raguna. To muna ɓata kuɗin mu a hanyar nan, akwai sojoji da control da matsaloli a hanyar.
Wani dillalin raguna kenan da ke bayyana dalilansu da suka haifar da tsadar raguna a bana. A kasuwanni irin su Duwala da Yawunde, farashin ya tashi matuƙa idan aka kwatanta da shekarun baya, kamar yadda Umaru Usmanu ya shaida wa DW.
To yanzu a kasuwa muka kama wata rago jaka 250, suka ƙi, suka ce sai jaka 300. Sallah na matsowa dai ragunan sai ƙara kuɗi suke yi.
Da dama masu hadadar raguna sun ce bana fa babu kasuwa, amma dai suna fata a samu a nan gaba, kamar yadda Ibrahim Muhammadu ke cewa.
To yanzu ka kasuwa kan babu tukuna, sai lokacin sallah ya kusa, saura kwana 3 ko 5 suna zuwa a kasuwa, to amma muna sayar da ɗaya biyu na.
Bincike ya nuna cewa farashin raguna a bana ya haura na bara, lamarin da ya sa mutane da dama ke kokawa kan rashin ƙarfin sayan abin yin layya. A wasu kasuwanni da ke Duwala, masu saye sun fi karkata wajen sayan raguna kai tsaye daga makiyaya saboda sauƙin farashin idan aka kwatanta da sayan raguna a hannun dillalan da ke kawo dabbobi daga arewacin Kamaru.
Dabbobin kuma farashin da ɗan tsada, amma muna tsammani gaba kaɗan abun zai yi ɗan sauƙi. Na saya guda uku jaka 270. Gari ba kuɗi, farashin ragunan din da tsada sosai.
Bana gaskiya kasuwa ta yi tsada, dabbobi sun yi tsada, kuma gashi ba kuɗi. Yadda na kawo yanzu ma ina ƙoƙari mai da su gida saboda ba a samu an sayar ba.
Babu kuɗi a hannun mutane.
Masu sayar da ragunan sun danganta tashin farashin da tsadar sufuri da yawan shingayen bincike, musamman ma na 'yan sanda da jandarmomi daga yankunan arewacin ƙasar. 'Yan kasuwar da na fatan gwamnati za ta taimaka musu tare da sauƙa musu haraji da aka kakaba musu don rage wa magidanta raɗaɗin tsadar da suke ji, in ji Mamman Sule.
To matsalolin da muke fuskanta ya shafi abin da ake samu mu biya kamar haraji. Akwai na gwamna, akwai na sojoji, akwai na miri da sauransu. Ko a ina zai ka biya kuɗi, wani jaka 2, wani jaka 5. Kafin mu zo nan muna kashe wajen jaka 100. Bayan wannan kuma a wajen mu ragunan sun yi tsada.
Binciken da DW ta yi a kasuwannin dabbobi na sassan Duwala ya gano farashin raguna ya karu da akalla kaso 70 cikin 100 duba da shekarar bara. Bikin layya da ya kasance na annishuwa da farin ciki, amma ga yawancin iyalai a Kamaru samun rago a bana ya kasance babban ƙalubale. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai ƙasar Mali. Fursunoni na fuskantar mawuyacin hali a gidan yaron Bamako sakamakon yanayi na zafi da ƙasar ke fama da shi yanzu haka, lamarin da ke haddasa mace-mace sakamakon cunkoso. Wannan yanayi na taɓarɓarewar halin tsaro ya sa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da hukumomin ƙasar tashi tsaye don neman hanyoyin rage cunkoson fursunonin. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da rahoto.
A lokacin da aka buɗe gidan yarin Bamako a shekarar 1951 a zamanin mulkin mallakar Faransa, yana iya ɗaukar fursunoni 400 ne kacal. Amma kuma a yanzu gidan gyaran halin da ke tsakiyar Bamako, babban birnin Mali, yana ɗauke da fursunoni sama da 3,000 ne. Wannan yana nufin cewa ya ninka adadin fursunoni da ya kamata ya kunsa sau bakwai. Saboda haka ne akai-akai ake turawa da wasu fursunoni zuwa wasu gidajen yari.
Saboda yana taimakawa wajen rage wannan adadin, amma ba tare da rage cunkoso ba. Shi ma dai wannan tsohon fursuna da ya fi so a saka yi sunansa, ya ce halin da waɗanda ke tsare ke ciki ya kai intaha. Ya ce fursunoni na wahalar samun wurin kwanciya idan aka yi la'akari da adadinsu da ya zarta wuraren da aka tanada.